Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon namu na yau, wato za mu faɗa muku wasu hanyoyi ne wanda zaka bi wanda zaka rage wa wayarka shan data ne. Amma kuma kafin na fara wannan shiri, ina roƙon ku cewa idan wannan ne shine farkon zuwan ku, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Kuma idan shiri ya burge ka, muna buƙatan ka danna mana like, ka yi share, saboda mutane da dama su ma su amfana da wannan shiri namu. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara wannan bidiyo.
Masha Allah, kamar yadda na muku bayani, wato wannan dai shine hanyoyi guda uku ne ko zuwa huɗu wanda zan faɗa muku yadda zaka rage ma wayanka shan data. Yanzu mu fara. Yanzu misali, idan kuka lura, abu na farko wanda zan fara maka, yadda zaka kashe datar wayanka ko da an kunna ba za ta yi aiki ba, ko da saboda ka ba ma wani, akwai wanda kana bashi zai kunna maka data ya fara ƙarar maka da shi. To yanzu wannan hanyar idan ka bi shi, ko da mutum ya kunna maka data ba za ta yi aiki ba. Yanzu misali, bari na baku wani misali, bari na gwada shiga Facebook. Kun ga yanzu misali gashi Facebook ɗina ya buɗe, gashi ina ganin abubuwa a ciki. To yanzu kawai abin da ya dace na yi, sai kawai na zo nan na yi haka. Yanzu idan na yi haka, sai na shiga setting. Bari na shiga setting, za ku ga wani abin mamaki da zan yi yanzu. Ga setting nan, yanzu sai na shiga. Idan na shiga, sai na shiga network and data. Ga network and data, yanzu na shige shi. Ko yanzu abin da zan yi, sai na ga nan wajen an rubuta data usage, sai kawai na shiga. Yanzu idan na shiga nan wajen, ba tare na ɓata lokaci ba, yanzu misali ga nan wajen kuna gani an saka data warning and limit. To yanzu sai na shige shi. Idan na shiga, kawai sai na zo nan wajen, gashi nan an ce set data limit. To zan kunna shi haka. Idan na kunna, gashi wannan ya mun ya faɗa mun abin da yake faru zai faru. Yanzu idan na danna OK, to yanzu nan wajen gashi sun mun wani abu na posting ɗin data na. Yanzu kawai OK zan danna. Sun ce the data limit you set has been reached, you are no longer using data, if you resume, charge may apply data usage. Yanzu zan danna OK. Idan na danna OK, to shikenan, ba wanda ya sai mun amfani data na. Yanzu bari na gwada komawa free ku ga wani abu. Bari na ƙara shiga Facebook. Yanzu na shiga Facebook, ya buɗe. To yanzu gashi kun gani, sai dai ta searching aka bare taɓa buɗewa ba, saboda me? Na riga na kashe wannan datan, bare taɓa yin amfani ba. Dole sai na je na ƙara kunna shi, na ce mai yayi amfani. Kun ga yanzu gashi, kun ga sai dai ya haka. Yanzu da a ce zan gwada shiga wani abu kamar YouTube, gashi shi ma sai dai ya shiga wanda aka buɗe su ya zama offline kenan. Kun gani, no connection, kuma ga data na a kunne. Yanzu misali idan ina so, sai irin kowa na bawa yanzu wannan bai isa ya mun amfani da shi ba, sai dai kawai ya gani ya bar shi haka. Sannan sai hanya na biyu wanda zan yanzu wannan, idan zaka dawo ka ci gaba da amfani da shi, kawai abin da zaka yi, zaka zo nan, idan ka jawo sama, ga nan wajen, sai ka taɓa shi kamar haka. To gashi yanzu sun tambaye ni resume, kawai ina danna resume, shikenan. Yanzu inda zan buɗe ko me ma za ka ga ya buɗe. Yanzu kaman gashi Facebook ya ƙara buɗewa. To yanzu wannan dai shine hanya na ɗaya. Sai hanya na biyu wanda nake so in nuna, kamar yanzu idan na ƙara komawa shi ma cikin setting ɗin kamar dai yadda aka yi as usual. Yanzu zan ƙara shiga data usage and limit ɗin nan, yana ne? Gashi nan. Yanzu idan na shiga, zan iya komawa a nan wajen, kawai sai in danna haka. Yanzu idan na danna wannan, duk wani application wanda yake sha min data, kun ga yanzu misali gashi nan YouTube ya sha min 4.6 gig a wata ɗaya, cikin wata ɗaya. To kun gani yanzu a nan wajen ga total abin da ya sha 4.67 67. Gashi a cikin YouTube ɗin na sha 4.6, amma a background na sha 50 MB. To yanzu abin da zan yi kawai, idan ina so ya daina ya rage shan min data, kun ga na background ɗin nan, to zan iya zuwa ga nan wajen saka background, sai na kashe. Idan na kashe, to shikenan, yanzu ya daina. To yanzu akwai wani abu da wanda mutane da yawa suna yi wanda yana shan data sosai, kamar TikTok. TikTok idan ka lura abu ne wanda yake shan data sosai. To amma ya za ka yi ka rage wa TikTok shan data? Kawai sai ka zo nan wajen ka yi haka, kawai kana dannawa, gashi nan wajen sun ce total abin da na sha a TikTok, na sha 1.4, saboda ba wani hawa nake yi sosai ba, na sha 1.24 a cikin wata ɗaya. To amma a cikin wannan abin da na sha yanzu, gashi nan wajen background ɗin nan kawai, gashi ya sha min 500 and.
To kawai wanda ba ni na yi amfani da shi ba, amma kuma ya je duk da haka ya ci gaba da, idan na shiga na fita zai ci gaba da shan data. To yanzu kawai sai na zo nan wajen shi ma, misali na kashe background. To yanzu wannan insha Allah ya daina yin amfani background kenan. Ko da idan dai har na fita a TikTok, to shi ma ya fita saboda na kashe mai background. To yanzu haka sai ka bi duk wani application da ka san yana shan data sosai, sai kawai ka shiga ka kashe background ɗin shi. To in dai har kai haka, to shi ma insha Allah zai daina sha maka da za ka ga ta ragu. Ko in ma ka ga yaya za ka iya kashewa duka, kamar ga Chrome shi ma a background na sha wani mai ɗan yawa, to zan iya yin haka shi ma. Kamar dai yawanci abubuwa, ga YouTube, ai WhatsApp ma kun ga yana shan data sosai background, ga abin da ya sha a nan wajen. To shi ma zan yi haka na kashe. Ga shi nan, ga Phoenix, shi ma Phoenix ya ɗan sha mun ba dai sosai ba ne, na bi na kashe shi. Yanzu a haka idan na bi duk wani wanda na ga yana sha mun data background, kawai sai na bi na kashe shi. Idan na kashe wannan background ɗin, to shi kenan, ko ma me za ku ga shan data ya ɗan yi sauƙi a cikin wannan. Yanzu kun ga yanzu a hakan nan na saving kusan ya kai kusan 1 gig a ɗan wannan waɗanda na kakkashe ɗin. To yanzu kawai dai wannan shine zan iya, idan ina so kuma ya ci gaba, zan iya zuwa na kunna ga Facebook. Facebook shi ma ba wani sha yake yi background sosai ba, wanda na sha a ciki ya fi yawa. To zan iya dai kashe shi shi ma. Idan na kashe shi, to shi kenan, na ɗan rage wa waya na shan data kenan. Wannan shine hanya na biyu, ba tare da na ta yi na cika da surutu ba, ba na so bidiyo na yayi tsayi sosai. Sannan sai hanya na uku kuma shine wanda ake kira data saver. Shi ma misali yanzu idan ka shiga cikin setting, bari na koma daga farko. Kawai kana shiga setting ɗinka, kawai ba tare da ɓacin lokaci ba za ka je ka shiga setting ɗinka. Kana shiga setting, ga setting nan. Yanzu idan na shiga setting, ga internet and network. Yanzu abin da za ka duba yanzu, idan ka zo nan ga data usage in again still dai, ga nan data saver. Idan ka shiga data saver, to gashi nan ga wannan rubutun za ka karanta. Kawai kana kunna wannan, to shi ma wani data saver ne wanda zai taimaka maka wajen yin saving ɗin datar ka, saboda ko kai ne idan ka saka wannan, idan kana hawa zai ɗan rage maka shan data a wayarka sosai, wanda Allah da zaka ga amfanin haka, zaka ga datan ka tana ɗan yin auki. Sannan kuma akwai wani hanya again duk da haka wanda zaka bi ka rage wa wayanka shan data. Ga shine wannan data warning and limit ɗin nan. Yanzu idan ka shiga, gashi nan nan wajen set data warning, ko idan ka kunna shi haka, gashi nan data warning, idan ka ci 2 gig zai iya maka warning. To zaka iya ragewa ko ka ƙara. Yanzu misali zan iya saka mai idan na ci 1 gig kawai, idan na ci 1 gig kawai ya mun warning. Yanzu idan na haka, duk sanda na yi amfani da shi, idan ya wuce 1 gig zai mun warning cewa to na ci na cinye limit ɗina, na kashe data ko kuma na bar shi. To idan na yi haka, insha Allahu shi kenan. Yanzu kuma wannan na farko na faɗa muku shi, wannan kun ga daga 5 gig, idan ka ci 5 gig a wata ɗaya, to shine zai kashe maka data, baka isa ka amfani da shi ba sai wani wata, sai dai in kai ka je ka kunna. To a haka kaga idan ka yi, za ka iya ragewa ko ka ƙara shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. A wata ɗaya dai idan ka sa mishi 5 gig, to zai je zai fara rage maka, zai kashe datan, dole sai ka je ka kunna shi kafin kai kanka ka yi amfani da shi. To a taƙaice dai wannan su ne hanyoyi guda huɗu wanda nake so na nuna dama a wannan shiri. Na san dai wannan shiri insha Allah zai burge ku. Idan ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Na gode.